Ya faru a yau shine su wayannan yara da aka rantsar da su suka zama likitoci, kamar yadda na faɗa, akwai za su yi aiki na shekara guda kamar a matsayin wanda manyan likitoci za su ke kula da su. To wayannan ɗalibai dama shekaru aru-aru gwamnati ta ɗauke su aiki, duk da yake dai suna ɗalibai, amma gwamnati tana ba su albashi na ma'aikaci wanda yake a mataki na bakwai na a jiha, wanda kuma wannan ya faru ne tuntuni, wanda ita ma wannan gwamnati ta ci gaba da yin wannan. To amma yanzu sun gama karatu, za a ɗaga likafar su su zama likitoci, wanda shine na faɗa muku cewa mai girma gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje, bisa karamcinsa da kuma hoɓɓasa da yake na kula da harkar kiwon lafiya, ya ba da umarni wayannan yaran a ɗauke su a matsayin likitoci wanda za su yi wannan ƙwarewa a ƙarƙashin manyan likitoci. Dukkansu wanda suke 'ya'yan wannan jiha tamu ta Kano State, da ka yau ɗin nan za a ɗauke, ma'aikata ta za ta ɗauke su a matsayin likitoci da izinin Allah.
Daman dai mun san Jami'ar Bayero University ce mai muhimmanci maɗaukakiya. So a ce a wannan ranar yau ta zo ta yi graduating, ta yi producing likitoci guda 146. Kuma a cikinsu yanzu har da wani ɓangare da ba mu da likitoci sosai, wato ɓangaren likitocin haƙori. A wanda suka sami aka rantsar da su a yau suka zama tabbatattun likitoci, 19 daga cikinsu likitocin aikin abin haƙori ne. 127 likitoci na harkokin lafiya ta abu na yau da kullum. To hakika wannan a ce yau a ƙasar Najeriya akwai wata jami'a guda ɗaya da ta haddasar da ƙare likitoci guda 146 za su daga yau kamar da aka rantsar da su. Mu mun yi namu ɓangaren, mun koyar da su, mun ba su training, kuma training mai inganci. Yau rijistara ya zo na ƙungiyarsu ta Nigerian Dental Medical Council, an rantsar da su, wanda yake daga yau, daga wannan lokacin da aka yi, sun zama cikakkun likitoci. Sadaka a ce za a samu ƙarin likitoci guda 146 yau su shiga su fara aikin likitanci. Hakika wannan ba ƙaramin cin nasara ba ne ga wannan ƙasar. Kuma mu kuma abin alfahari a gare mu Jami'ar Bayero cewa wannan likitoci daga Jami'ar Bayero suke. Kuma dama muna da alfaharin cewa mun san yadda muke koyar da likitocinmu, duk inda suka je za su fitar da ba jami'a ba har ma ƙasar baki ɗaya kunya.
Dr. Nuruddin Salisu Waziri, ina daga cikin ɗaya daga cikin waɗanda aka yaye, aka yi bikin yayewa ta likitoci ta Jami'ar Bayero University Kano.
To wani farin ciki kake bayyana duba da wannan?
Alhamdulillahi, masha Allahu, ba sai na ce komai, ka gani a fuskata. Kuma alhamdulillahi ka ga yadda taro ya taru, jama'a su kan sun zo sun taya mu murna, kuma alhamdulillahi muna jin daɗi. Da addu'o'in da jama'a ke mana, alhamdulillahi abu ne wanda an daɗe ana so a cimma wannan gaci, kuma gashi Allah ya kawo lokaci. So gaskiya ni kaina ban san iya farin cikin da nake ba.
Sunana Rukayya Ibrahim.
To wane fanni kika karanta a wannan?
Ni medicine and surgery na karanta, MBBS. Gode wa Allah da ya sa da ya nuna min ranar nan, kuma in gode wa iyalina da babana da mamana da sisters ɗina duka. Allah ya saka musu da alkhairi.